Godiya suka yi suka kinkimi uban kaya suka shiga ciki. Baje kayan Jamila ta yi, aiko sauran 'yan ɗakin da suke ciki suka zo suna kallon kayan da tsananin mamaki, musamman da aka ce na Himma ne. Kowa mamaki yake, yarinyar da ke zuwa da ƙanzo da ƙuli, wani lokacin ma komai babu, yau ita ce da wannan uban kayan. Lallai duniya juyi juyi, ita kowa ta samu ya tsaya mata haka? Tambayar da ke yawo a zukatansu kenan. Wasu ma har furta suka, ita dai ba ma ta tashi daga kwanciyar da take ba har suka gama santin kayan su, sai da kowa ya watse sannan Jamilan Garko ta miƙa mata takardar da ya bata, ya ce a faɗa miki mijinki yana neman afuwar laifinsa, ba zai kuma ba, zai jira lokaci. Ganin daga ita sai Jamila ya sa ta ta sake rushewa da kuka, ta ce Jamila ɗan iska ne fa. Kawai hannunsa ya samu a saman cikin rigata ya kama min abin ƙirjina, baki ji yadda suke min zafi ba. Sallallami Jamila ta shiga ta ce shi kuma haka yake taɓa, lallai ɗan iska ne. Wato shi sa ya ce gara da baki faɗa mana ba, ai kuwa wallahi ki san yadda zaki ki guje masa kar ya jefa ki a wahala. Su 'yan birnin mayaudara ne, akan biyan buƙatar su ta lokaci guda ba su ƙyashin kashe ko nawa ne. Cikin rawar murya ta ce wai har wani ce min yake wai ba zan gane ba ne sai nan da na zama gonarsa, ya rufe mana ƙofa, ya saka mana labule, ya kwantar da ni a gado, ya janyo bargon ƙauna ya lulluɓe mana tsiraicin. Ke ki ji wani iskanci. To ko a fina-finai ban ga ana wannan baɗalar ba. Murmushi Maryam ta yi da ke zaune ta ce dalla soyayya ce. Uncle G yana masifar sanki, har tausayi yake bani. Kafin ai hutu yadda kika riƙa jan zuciyarsa a ƙasa, amma bawan Allah nan bai yi fushi ba sai ma ƙara dulmiya da ya a ƙaunarki. Yanzu Salis yake yi min albishir, ashe da ya je garin ku malam ya masa alƙawarin aurenki. Masha Allah, rana akwai cin uwar sabada kenan. Abu namu magani a hannunmu, wallahi za mu zub da capacity, za mu ci uwarsa har da ubansa. Amma wani hanzari fa, Uncle Salis ya ce shi fa Uncle Faruk aure yake so a kurkusa, ke kuma Salis ya ce wai baki gama nuna ba. Wani kallon raini Jamila ta yi wa Jamila ce au ke nan har gani kike kin fi Fahimma cika? To na rantse da Allah manhajar jin daɗin maza da Fahimma ta tara a jikinta ke ko kwatanta babu a naki. Ke Fahimma fa ta ƙeru, ta haɗu ta haɗa kayan ruwa. Yo a banza shi ma Uncle G ɗin ya ruɗe, kina ji fa har wani cewa yake wai mijinta. To Allah dai ya gwada mana wannan rana. Amin, Maryam ta amsa da ita. Suka ci gaba da rarrashin taɓararriyar ƙawar tasu. Suka tashi suka tafi makarantar dare. Ta gaban Faruk da Salis suka wuce. Tun daga nesa ta hango shi, shi ma ya ganta, haka ya sa shi ya maida hankalinsa gare ta, amma maimakon ta biyo ta inda za su haɗu sai ta zagaya ta bi ta wata hanya. Suka kalli juna da Salis suka yi murmushi. Faruk ya ciza lips ɗinsa ya ce za ki shigo hannu ne yarinya. Dariya Salis ya ce kai fa ka fara nuna mata ƙwalamaka, ita kuma bata san da wannan magana ba, shi sa na ce maka a daure a kawar da kai har a kai gaci, in ya so sai ka ci biredi ka yaga leda. Sosa kansa ya ce har na tauna leda, har na tauna ledar Salis. Duk da yawan feelings ɗina ban taɓa shiga jaraba irin wacce nake ciki a yanzu ba. Ni fa ina tunanin cikin satin nan zan je gida zan yi wa babban yaya magana a san da za a aurar da ni. Nufan masallaci suka yi, Salis ne ke ɗaukar su tajwid inda Faruk kuma yake ɗaukar su Kur'ani. Yana yi idanunsa na kan masoyiyar nasa, yana jin daɗin yadda take fahimtar karatun addini, ya kuma ƙudurci a ransa ko bayan aurensu sai ya cika mata burikanta na zama hafizar Alkur'ani sannan kuma likita. Ita kuwa duk takura ta yi ta damu da kallon ƙwaƙwaf ɗin da yake mata. Suna tashi ta riga kowa fita, shi ma kuwa ya ya fice. Tana murna ta guje mashi, ashe ta baya biyu sai kawai ta ji an ja hijabinta. Ta firgita sosai kasancewa hanyar akwai almatsutsai a tare da ita. Ɓuya ya yi jikin bishiyar da yake tsaye, kasancewa wata ya shiga duhu bata gansa ba. Haka cikin tsoro bakinta ɗauke da addu'a ta nufi hanyar da nufin tafiya, ya kuma riƙe hijabinta. Ta kuwa saki ihu, ya saurin janyo ta ta faɗo jikinsa, ya sa hannu ya rungume ta, ya ƙasa da murya ce za ki tara wa mijinki mutane. Salon a ce gardi ne ya zo kwartanci. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta janye daga jikinsa ta ce Allah Uncle G ka tsorata ni. Maza yayi ba tare da ya ankara ba ya ɗaura bakinsa bisa nata, ya kama lips ɗinta da nasa, ya sauke mata wani kiss ya zuba mata wata irin asalin kasala da ta sanya ta saurin dafa bishiyar da suke jiki. Ta kwanta lif a jikinsa tana jin wani baƙon yanayi na shigarta. A natse can ƙasa ta ji ya ce my Umar ko my Faruk. Himma, not Uncle G. Matsaya jikinta ta janye da sauri ta ce na ji, duk wanda kake so shi zan kira ka da shi, amma ka daina taɓa ni. My Far. Dariya abin ya bata, shi ma yayi dariya ce duk wanda nake so kike so, ni my Umar nake so matata ta riƙa kira na da shi.
Yana magana ta ce, "Na amince mai Umar, amma don Allah ka daina taɓa ni, akwai haramci a cikin haka, kaji?" Yanda ta sauke kalmar ƙarshe ya sanyaya masa jiki, ya zuba mata idanu yana kallon ta. Can ya sauke numfashi ce, "Na amince, amma sai kin min alƙawari kin daina guduna." Numfashi ta sauke ta ce, "Ba fa gudunka nake ba. Na fi ka azabtuwa da rashin ka, kawai ina gujewa bakin mutane ne da hukuncin da PC ko Vice zai ɗauka a kanmu." Ya gane abin da take nufi, don haka ya ce, "Ok, na fahimta. Wato za ki iya ɗaukan kowace kasada akan farin cikin mijinki ko?" Ɗagowa ta daidai lokacin da aka yi walƙiya ta haska su, ya ɗaga mata gira, ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Na san an fara korar kwanciya, zan je na kwanta." Limshe idanunsa ya shafa wandonsa ya ce, "Shikenan. Allah ya sa a kusa za mu daina raba makwanci mai Himma, na gaji da rungume filo." Ɗagowa ya ga har ta yi nisa, ya yi murmushi, wato ita ba za ta canza ba. Sun cinye zangon karatu a wannan zaman, wata soyayya mai ‘yanci da kulawa Faruk ke nuna wa Himma, inda ita ma a daidai lokacin ta fahimci shi ɗin wani shashi ne mai muhimmanci a rayuwarta. Ba ta iya ɗaukan dogon lokaci ba tare da ta sanya shi a idanu ba. Wani lokaci in bai ganta ba yakan leƙo ajinsu, ba wai zai wa kowa magana ba ne, sai dai su kalli juna kawai ya fita. Haka ita ma idan ta ji shi shiru takan lalabi ajin da yake ta leƙa ta gan shi, yana ganin ta zai mata murmushi ya fito. Yakan ce, "Idon matata yana buƙatar ganina. Gani, ƙare min kallo." Takan yi dariya ta ce, "Ba zan taɓa ƙare wa mijina kallo ba, kullum sabon mutum kake koma min, ka san me?" Girgiza mata kai cike da shauƙi, ya yi murmushi ya ce, "Asalin pure so nake maka. A baya bana kallo da karatun littattafan soyayya don ina son baka soyayya da zaka mance da kowace mace a duniya. Ni fa na fara son ka mai Umar." Duk sanda ta faɗa masa haka yakan ji kamar ya janyo nesa kusa yanda yake ji da ma yana da ikon mai da gobe yau. Sai dai komi gaggawarsa ya ba ta dama ta samu ko JSS ne. Idan ta gama, in ya so SS ɗin sai ta yi a ɗakinsa, in kuma da rabon suna haɗuwa ya ba ta ajiyar bebinsa, to bayan ta haife masa sai su tafi hutun haihuwa, ta ƙarasa secondary school ɗinta, sai su kuma yin bebi ɗaya. In ya so ta shiga jami'a ta yi first degree ɗinta, in ta gama su ƙara bebi ɗaya sai su ɗaura karatu. Duk cikin seconds ya gama tsara musu wannan rayuwar. Da haka suka yi exams. Wannan karan da ke ta sa soyayya a ranta ba ta yi abin kirki ba, babu wanda ya tuhume ta don kowa ya san soyayya ce ta hana ta karatu. Lokacin da suka ɗauko hanyar Rano yake tambayan ta me yasa wannan karan ta samu ta huɗu a class ɗinsu bayan ita take ɗaukan first a class ɗin. Ya jima yana magana kafin ya fahimci ba ma sauraron sa take ba, sai da ya nemi guri tsakankanin Bunkure da Rano ya yi fakin, kasancewa titi ya biyo. Bai bi ta Tiga ba, shi yasa ya sanya hannu ya ɗago fuskar ta, ga mamakinsa sai ya ga ashe kuka take yi. Ya janye hannayensa da sauri ya ce, "Me ya zafi Himma? Mene miki?" Fashewa ta yi da ɗan kuka tana mai kwantar da kanta a jikinsa ta ce, "My Faruk, tun jiya zuciyata take hasaso min wannan rabuwar tamu ta ƙarshe ce, na yi na yi ta daina hasaso min taƙi. Wallahi ba na son hasashen raina saboda bai cika zama ƙarya ba, ni kam na karaya. In kana da inda zaka kai ni ka kai ni kawai. Akwai abin da yake faruwa a garinmu, ina jin haka a jikina, don Allah." Sosai kalamanta suka dake shi saboda a zaman da ya yi da Himmar Rano a watanni 4 ya fahimci ita wata irin mutum ce da ba ta furta abu sai ya faru. Shi yasa da ya fara magana akan aurensu da irin rayuwar da za su yi ji ta fara kawo masa akasin burinsa yake katse ta ya ce shi fa da ita da Salis bai son furucinsu saboda in suka yi wa abu baki zai iya kama shi. Duk yanda ya karaya haka ya sauke numfashi ce, "Ki daina kawo rashin nasara akan komai da ya shafi muradinmu. Himma, ni ma a cikin matsala nake, kawai bana ɗaukar ta matsala ne saboda ina ganin ki a tare da ni. Yanzu so nake na kai ki gida na je na tunkari tawa damuwa, sai dai ni ina sa ran nasara, kuma ki sani ni ina ji a jikina an halicce mu ne don mu bauta wa soyayyar junanmu, kuma za mu mallaki juna ko da rayuka za su ɓaci. Duk auren da aka ce ba ka ce na ce mata, ni kam a gurina barinsa ya fi alkhairi. Ke kaɗai na yi alƙawarin zan fara sanarwa da dukkan sirrikana a duniya. Ki riƙa ƙarfafa min gwiwa, na fi ki aiki a gabana kuma na yarda na yi sa domin burinmu ya cika." Ɗagowa ta yi ta ce, "Amma mai Umar." Katse ta yi ta hanyar cewa, "My Himma, please ki yi shiru." Dole ta sa ta yin shiru kamar yadda ya umarce ta. Suka ci gaba da tafiya cikin garin Rano. Suka bi suka wuce suka ɗauki hanya da yake a zamanta na makaranta ya zo su uku gaida malam da kuma kula da lafiyarsu domin sosai yake jin jiki. Ciwon asma ne da shi ya matsa masa matuƙa, ga hawan jini, ga damuwar uwar Lamimi da ɗiyanta da kuma 'yan uwansa da suka saka su a gaba. Tafe suke tafiya irin ta kurame, kowa da abin da yake saƙa a ransa. Duk irin wutar da mom ta hura masa bata dame shi ba, shi dai ya san ko ma ya Himma take, yana son ta haka. Yanzu abu ɗaya da yake damun sa yanda kullum ya je wa Malam tun bayan zuwan su ya Muhammad da Baffa tafi da ƙanin mahaifinsa garin su Himma, Malam ya ce masa yayi haƙuri. Bai san shi ɗin waye ba ne ya sa ya masa alƙawarin auren Himma, amma zuwan iyayensa ya tabbatar masa da komi kamar yadda suka furta. Ya je ya nemi daidai shi, ya bar Himma ita ma ta samu daidai ita. Inda shi kuma a duniyar ne yake ganin mutuwa ce kawai za ta raba sa da Himma a zauna lafiya. Da wannan tunanin suka yi fakin daidai ƙofar gidan wanzamai wanda yake cike tab da yara da mata. Kowa kuwa idonsa ya dawo kan mota, inda yayan gida da Barau suke miƙe domin sun san duk garin babu wani isasshe da yake shigowa da mota mai daraja sai Faruk. Kallon juna suka yi tsakanin shi da Himma, gabanta na faɗuwa ta ce, na shiga uku Allah, gabana faɗuwa yake, ban ga malam ba, kadda shi ma mutuwa. Girgiza mata kai shi ma gabansa na faɗuwa. Ya ce, taron nan na mata ne ba na maza ba, ki shiga ni ma za ni na gaisa da su yayan gida, zan ba su haƙurin abin da ya faru. Zan koma gidanmu, duk wacce za a yi Fahimma za a yi, zuciyata ba za ta taɓa natsuwa ba kina nan ina cikin garin Kano. Ni kawai mu kasance tare. Fita ya daga mota, idanun kuwa kamar su cinye shi saboda kallo. Bata kula kowa ba, kasancewa duk wani abu nau'in natsuwa tun barowar ta makaranta ta neme shi ta rasa. Shiga ta yi ƙofar su, kowa yana kallon ta yadda ta yi wata ƙiba, asalin madarar kyawunta ya fara fitowa. Farar fatarta da ta samu kyawawan mayuka daga Faruk ta ƙara haske, sai wani glowing take. Mace ƙirar alhazawan birni amma kyawun ɗan maciji, in ji su da faɗan wasu. Wasu kuma suna nuna Faruk suna cewa, oh, daman yayan gida da Gudidi sun ce ba makaranta take ba. Wani ɗan gwamna Malam Alasan ya bawa hayarta yake lalata da ita, yake bashi kuɗi. Sharruka dai iri-iri. Fahimma ko da ta shiga gidan babu wanda ya kula ta, ita ce ma take gaishe su, wasu su amsa su yi mata banza. Nan ta tsinkayo muryar Kande amaryar Baba Bala tana cewa, irin jaraba, shi ma Saminu an lashe masa kurwa, yana zaune da matarsa Marawiya, yarinyar nan ba sawa ba fitarwa, duk iskancin shaye-shaye da satar tumakan mutane da Saminu yake bai taɓa yin yaji ba. Kawai Malam Bala ya tashi ya jiƙa masa wani mugun iri. Duk kwaɗayin kallafa cewa ya fasa tunda an ce ta zama motar alhazawa kowa tuƙa yake. Bata gama ji ba ta shiga shashinsa har tana gwara kanta da bango ta goge ƙasa ta nufi cikin gidan, babu kowa sai Inna Hinde, Inna Gentu a tsakar gida. Suna ganin ta suka fara ihu, ga amarya, ga amarya. Ji ta kamar an tsinka mata lakka, ta juya ta kalli malam kishingiɗe saman shimfiɗa. Jinjina mata kai tare da ya fito ta isa gare shi ta zauna tana mai ajiye akwatin hannunta. Riƙo hannunta yayi, kina tafe ashe, ina Umaru? Cikin ina ta ce, ya ce zai je ya gaida su yayan gida. Malam, bikin suwa ake yi a gidan nan? Wallahi da na ga taron nan sai da gabana ya faɗi, har yanzu mutuwar inna ta ƙi ɓacewa ganina.